A lokacin da muke wasan kwaikwayo, da surukuwa da suriki suna iya zama su kallon mu a talabijin. Amma yanzu irin wasan kwaikwayon da ake yi, miji da mata ma kansu ba su iya zama su ga abubuwan nan iri-iri, saboda al'adar ta canza, rayuwar ta canza. Abin da ake nuna ma mutanen wani bai cancanta ba. Sai ka ga yaro yana biye da yarinya yana yi mata waƙa. Bahaushe bai taɓa lalacewa ya riƙa yi ma mace waƙa ba. In ma har zai mata, yakan yi mata waƙa ne a gona in yana girbi ko yana noma. Ita kuma in za ta yi ma saurayinta waƙa, to ba ta hitowa hili ta mace sai in tana daka ko tana niƙa. Sunana Umaru Ɗanjuma Katsina, kuma an haife ni a cikin garin Katsina a wata unguwa da ake kira Ƙofar Soro, wato kusa da gidan mai martaba Sarkin Katsina. An haife ni 1950, kusan haka nake rubuta, domin lokacin da aka haife ni babu wannan rubutu, sai dai muna hasashe ne. Saboda haka muna ɗauko ranar da aka yi wani a cikin unguwar sai a haɗa da taka. To muka rubuta 10th April 1950 kenan. Na yi makaranta, na shiga firamare makaranta a 1960, wadda ake kira Gidado Primary School a nan cikin garin Katsina. Kuma 1965 daga aji shidda aka zaɓi mu shidda, muka zauna jarabawa da 'yan aji bakwai. Allah ba da iko muka samu zuwa Provincial Secondary School, wadda aka maida Government College Katsina, wadda kuma yanzu take Dikko College Katsina. Sai kuma na samu takardar ƙaro gurbin ƙaro ilimi a Ingila, inda na je London a School of Film and Television, na karanta Film and Television a shekara 3. Sannan na dawo Najeriya. To kafin in dawo, Jami'ar Ahmadu Bello tana so ta buɗe cibiyar nazarin al'adun Najeriya, kuma ana neman mutane ire-irenmu. Saboda haka sai Allah ya ba da iko suka je har London suka yi recruiting ɗina, muka yi ta shirye-shirye da bincike akan ci gaban wasan kwaikwayo a Arewa. Muka yi su Magana Jari Ce, wanda ake kira Wisdom is an Asset. Muka yi su Kasagi da Karambana da Tambari, ta yi abubuwa dai muka yi ta yi, har dai aka zo ƙarshe aka kai shekarun aji aiki. Bayan kahin in aji aikin, sai gwamnatin jihar Katsina kuma a lokacin ta gayyato ni, na zo na buɗe mata hukumar al'adu da fasaha ta jihar Katsina, wato a matsayin deputy director culture. To daga nan aka koma Jami'ar Ahmadu Bello 1992, kuma aka ga dai ya kamata a ajiye ma yara na baya su ci gaba. To tun daga wannan lokaci nake zaman kaina a nan Katsina. Gaskiya bani jin daɗi, saboda lokacin da duk na tuna yadda muka yi rayuwa a cibiyar nazarin al'adun Najeriya tare da Alhaji Kasimu Yero marigayi, nukan fashe da kuka. Kuma idan na tuna da su Tumbuleke waɗanda muka yi shirye-shirye da su, shi ko da yake shi yana nan da ran shi, amma baya da lahiya, diabetes ya dame shi. In na tuna da yadda muke sa kayan soja muna yin Samanja Mazan Fama, shi ma nakan fashe da kuka ƙwarai da gaske. Abin dai ba daɗi. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. To, zamani kowa da irin nashi. Mu lokacin da muka zo ba kuɗi muke nema ba, suna muke nema. Mun kuma samu, alhamdulillah, mun gode. Mukan yi ƙoƙari iyakar gwargwado mu kare 'yancin addini da al'adun mutane. To yanzu dai ina da mata biyu da 'ya'ya 13 da jikoki 12. Yawa, wato ni tun da na tashi a rayuwata tun daga primary school wasan kwaikwayo nake so.
To wannan abu sai ya zama inbuilt, ya shiga cikin rayuwata ƙwarai da gaske. Na gani ba ni sha'awar komi a rayuwa in ban da wasan kwaikwayo. A lokacin nan wasannin kwaikwayon shi kanshi na Hausan wanda aka buga shi a littafi kwara nawa ne. To saboda haka wannan kishi sai ya zo ya tsaya cikin zuciyata cewa ni ko sai na zo na yi wani abu wanda kada in zo in ba duniyan nan ban bai wani tarihi babba ba wanda ko ni ko 'ya'yana ko iyalina za a riƙa martaba su nan gaba. To abu ɗaya ne baka tambaye ni shi ba, wanda shi ke ɓata mana rai a rayuwa. Ka zo ka ɓata lokacinka na taimaka ma Najeriya. Littafi na Kulɓa Na Ɓarna, shi a Nigeria Film Corporation da Ahmadu Bello University suka ɗauka suka mai da shi full length feature film, wato wasan kwaikwayo na mai shigen fim. Aka ɗauki littafin, aka ɗauki fim ɗin nan aka zagaya da shi duniya. Ya yi ta samun nasara a kowace ƙasa in aka je film festival da shi. Da fim ɗin ma ya dawo, mai martaba San Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ji kanshi, Allah shi mai rahama, shi ya ƙaddamar da shi a Africa House. Da aka zagaya da fim ɗin nan aka ɗauke shi aka kawo nan Katsina, aka nuna ma mai martaba Sarkin Katsina cewa ga abin da wani ɗan Katsina ya samo ma Najeriya. Ya samu lambobin yabo a ƙasashen waje. To abin da ya ɓata man rai duka a cikin tahiyya, lokacin da aka kawo wannan award sai aka ba Federal Republic of Nigeria, not to Umaru Danjuma. Amma ita Federal Republic of Nigeria har yanzu ba ta yi recognizing ɗina ba a matsayin wani wanda ya yi wani abun a zo a gani a Nigeria. Wannan shi ke ɓata min rai. Mutane, nukan gamu da mutane, wani ma ban san shi ba, ko gidan mai ko tasha ko wani wuri, ina can wurin harkata, sai wani ya rugo da gudu sai ya bugi bayana. Shi tsammanin shi ya san ni, ya manci a talabijin yake kallo na har ya san ni. Saboda haka ya ɗauka mun saka ga sun zama kamar abokai. To waɗannan abubuwan in mun haɗu da mutane irin waɗannan mukan fashe da dariya. Wasu kuma sukan ce kai, wasannin ku suna kyau, kun bari yanzu yara sun shigo cikin hili. To komi da lokacin shi, dole akwai tsufa akwai kuma lokaci. Dole in lokacin ka yayi dole ka tsaya. Amma ba wai shi wasan kwaikwayo ba ya da limit.